Jami'a ce wanda take tattaro da abubuwa da dama, kuma wuri ne wanda muke samun ilimummuka masu yawa a bakin malamai, wanda muke ɗauka mu amfana da su duniyarmu kafin lahirarmu kuma insha Allah. Sannan babban hadafin gurin maulidi dai shine a yi ƙoƙari a nemo a binciko a nuna mana girman matsayin da Allah ta'ala yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na biyu, ƙoƙarin malamai a gurin maulidi shine sai ƙoƙarin cusa mana, ƙara sa mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ji a ranmu ba wanda muke so sama da manzon Allah, domin wannan shine ma'auni na imani. Ka ji ba wani da za a kawo a gwada maka shi gurin soyayyar Annabi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa imanin ɗayan ku baya cika sai ya so ni fiye da ‘'ya'yan da ya haifa, sai ya so ni fiye da iyayen da suka haife shi, sai ya so ni fiye da mutanen duniya gaba ɗaya. A wani ruwaya yake cewa sai ya so ni fiye da dukiyarsa da iyalansa gaba ɗaya. Haka a ruwaya ta sai na Umar, ita kuma sai ta kai mataki na ƙarshe, wanda sai ka so manzo Allah fiye da ranka, sai ka ji kana son manzo Allah fiye da rayuwarka, za ka iya fansar manzon Allah da ranka. To in baka kai wannan makamin ba, to imanin ka bai cika ba. Sannan Allah ta'ala a duk wata ni'ima da Allah yake yi, wanda ya zama wajibi mu gode wa Allah akan ni'imomin da Allah ya mana. Allah ya mana ni'imomi mai yawa, wanda har Allah yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku kididdige ni'imomin da Allah ya muku, to ba za ku iya kirge su ba. Samuwarka kadai in ka duba a matsayinka na ɗan adam, wannan ma wata falala ce mai girma, wannan ma wata baiwa ce babba, rahama ce Allah ya yi ka ɗan adam. Domin a halittu gaba ɗaya kaf babu halitta da take da daraja ta ɗan adam. Allah ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce haƙiƙa mun karrama bani adam, wa laqad karramna bani adama, mun karrama, mun girmama ƴaƴan adam. Ƙarƙashin wannan ayar malamai suka ce karamcin da Allah ya wa ƴan adam, idan ka cire mala'iku, to ‘yan adam sun fi dukkan wata halitta daraja. Wasu malamai suka ce a'a, a mala'ikun ma in dai ka ɗauko muminai a ‘yan adam, to sai dai ka cire irin su mala'ika Jibrilu, su mala'ika Mika'il, su Israfil, su Azra'il, da wasu daga cikin mala'iku. Wasu malamai suka ce to in ka cire waɗannan, to ‘yan adam darajar da Allah ya musu ta ɗara ta mala'iku. Wasu malamai suka ce in kuwa a cikin ‘yan adam da aka zubo, in aka kawo annabawa, to matsayi da karamci da Allah ta'ala yi wa bani adam, in dai aka kawo annabawa, to wannan karamci kuma ya ɗara na mala'iku gaba ɗaya, har hatta da ta su mala'ika Jibrilun gaba ɗaya. To kaga wannan yana nuna girman daraja da makami da Allah ta'ala ya wa ɗan adam, wa laqad karramna bani adam. Sannan haka a wata sura Allah ta'ala sai da ya rantse ce wattini waz zaitun wa turi sinin wa hazal baladil lamin. Allah ya ce ya rantse da tin, ya rantse da zaitun, ya rantse da dutsunan na ɗuri sina wanda yake magana da Annabi Musa a kai. Sai ya ce wa hazal baladil amin, ya rantse da garin Makka. Sai Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Haƙiƙa mun halicci ɗan adam cikin kyakkyawan diri. Sannan idan ka duba Yanzu kowane ɗaya a cikinmu ba zai san yadda aka yi aka samar da shi ba. Da Allah ya halittunsa duka, a wata sura sai Allah ta'ala yake cewa allazi ahsana kulla shay'in khalaqa. Allah shine ubangijin da ahsana kulla shay'in khalaqa, ya kyautatawa dukkan wata halitta halittarta. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu, duk wani abu da ya halitta sai Allah ya kyautata mar halittar shi. Ma'ana Allah bai yi wani abu da zaka dube shi ka ce abu kaza nan mummuna ne ba. Ko menene Allah ta'ala yi, to wannan abun yana da kyau, Allah ya kyautata mar halittarsa. Kuma a cikin annabawan Allah, Annabi Nuhu alaihi salam, malamai suka ce asalin sunan shi Abdul Gaffar yake. Abin da yasa aka ambace shi Nuhu, an ce wani kare ne ya zo wucewa sai ga karen kamar ya ɗan yi muni haka, subhanallah, sai ce wannan karen halittarsa ta zama wani iri, a zuciyarsa ya ɗaga haka. Sai Allah ya yi wa Annabi Nuhu wahayi, sai ce karen ka gaya wa magana ko ni mahalicin shi? Wannan ta sa Annabi Nuhu ya ringa kuka a rayuwar shi don ya nemi tuba a gurin Allah ta'ala. Shi yasa sai aka ambace shi Nuhu mai yawan kuka. To kaga kenan hatta kare ko alade ko jaki, in dai a kyautata halitta ne, to Allah zai a hasana kulla shay'in khalaqahu. Duk wani abu da Allah ya halitta, Allah ya kyautata halittar wannan halitta. A ɓangaren ɗan adam sai Allah ya ce wa bada'a khalqal insani min din, sai ɗauko asali kakanmu Adam, wa bada'a khalqal insani min din, sai ya fara halittar al-insan, ma'ana kakanmu Adam, sai Allah ya halicce shi min dinin, daga yunƙu, daga taɓo. Alam bismillah. Bismillah. Sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa. Sanda zuwa. Masha Allah. Allah ya ce wa bada'a khalqal insan min din, sai Allah ya fara halittar wato ɗan adam, shine kakanmu Adam, min din, daga yumɓu, ma'ana daga ƙasa Allah ta'ala ya fara halittar kakanmu Adam. Wa bada'a khalqal insan min din. To kaga anan da ya faɗa asalin kakanmu Adam daga ƙasa ne, kamar yadda manzo Allah ya ce kullukum min Adam wa Adamu min turabin, dukkan ku daga ƙasa, dukkan ku daga Adamu, Adamu kuma daga ƙasa, kullukum min Adam wa Adamu min turab. Sannan sai Allah ya ce summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Sannan sai ya sanya wato ƴaƴan Annabi Adamu, mu kenan ƴaƴan shi, min sulalatin min ma'in mahin, mu kuma sai mu daga ruwa wulakantacce, shine ruwan ɗugon mani. Daga mani Allah ta'ala ya halicce mu. Shi yasa a wata aya sai Allah yake cewa wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqnal nutfata alaqatan wa khalaqnal alaqata mudghatan wa khalaqnal mudghata izaman wa kasawna al-izama lahma summa ansha'nahu khalqan akhar wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya ce da ya ɗauko halittar kakanmu Adam, laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, can yace wada'a khalqal insani min tin, nan kuma yace laqad khalaqnal insana min tin, can yace summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, nan kuma sai yace summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Ƴaƴan Adam sai suka zama, mu muka zama daga dugon mani Allah ta'ala ya halicce mu. Sannan sai ya ce yadda ya gina halittar daga gudan, daga mani, kamar yadda hadisi ya tabbatar, za a tara halittar ɗayan mu a cikin mahaifa yana nuɗufa 40 yawman, zai zauna kwana 40, a juya shi ya zama gudan jini kwana 40, a juya shi ya zama gudan tsoka kwana 40. Daga nan sai Allah ta'ala ya turo mala'ika har cikin mahaifa. In ya zo za a busa masa rai da izinin Allah ta'ala a cikin mahaifar. In an busa masa rai, a rubuta mar arzikin shi da rayuwar shi da komai nashi. Kaga a nan ayar sai ta daidai da hadisin.
Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, summa khalaqna nutfata alaqatan, fa khalaqna alaqata mudghatan, fa khalaqna mudghata izaman. Bambancin hadisin da ayar, shi a nan hadisin ya kawo izam, a aya ya kawo izam. Sannan a wancan da Allah ta'ala ya ce summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, sannan a wacce ba da khalqal insani min din, sannan summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, summa sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Wannan duka yana faɗan yadda Allah ta'ala yake halitta ɗan adam. Da ya cika kwana 120 aka busa mishi rai. Daga nan sai Allah ya ce summa ansha'nahu khalqan akar, sai ya zo halitta kashi da biyu. Kaga a na farko an bayyana yadda ya zo a nuduba, ya zo a alaka, ya zo a mudga, duk ana an bayyana. Amma sai Allah ya ce summa ansha'nahu khalqan akar, sai ya zo a halitta ta biyu. Ya Allah ya shirya abin sai ya fidda shi, wannan Allah shi ya san kayan shi. Yadda ya gina halittar, sai Allah yake jinjina wa zatinsa, sai ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sannan idan ka duba a wata ayar kuma, sai Allah ta'ala yake cewa Allahu allazi khalaqakum summa razaqakum summa yumitukum summa yuhyikum, hal min shuraka'ikum man yaf'alu min zalikum min shay, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya ce shine ubangijin da ya halice ku, sannan ya arzinta ku, sannan ya dawo ya kashe ku, sannan ya raya ku. Sai Allah ya ce wa annabi, tambaya mun su kafirai, a cikin gumakansu akwai wanda zai iya wannan aikin? Babu. A wata ayar sai Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Ka duba irin wannan halitta. Allahu allazi khalaqakum min du'fin, Allah shi halice ku daga rauni, duban mani. Babu kai, aka shirya wani ruwa daga mai, daga bayan uba, daga karankarama na mace aka yi halittar, aka zo aka fidda wani abu, mani ya shiga mahaifa, aka shirya aka fitar. Allahu allazi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa. Ka zo dan lage-lage, sai an ɗauke ka, sai an kwantar da kai, sai an zaunar da kai, komai sai an yi maka, hatta abinci sai an koya ma yadda zaka ci. Du'uf. Summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa, sannan sai Allah ya kawo ƙarfi ya sa maka, ka ji ka da ƙarfin ka, zaka iya gudu, zaka iya komai. Aikin Allah ne duk Allah ya maka wannan. Summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fa. Bayan kuma ƙarfin ya tafi, sai Allah ya dawo da raunin kuma, dan a nuna maka kai dan adam ba komai ba ne. Summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan, ga rauni wa shayba, sai kuma furfura ta zo ta lulluɓe ka. Ka duba wannan sha'ani. Summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. In ba Allah ba, wa zai wannan aiki? Ta haka Allah ya halicci dan adam. Shi yasa in ka koma waccan ayar ta Lahazab, a ayar sai take cewa wa qalu aiza dalanna fil ardi a inna lafi khalqin jadid. Wai su kafiran suke to aiza dalanna fil ardi inna lafi khalqin jadid. Yanzu idan muka mutu muka zama ƙasa, babu mu, Allah zai ita da mu? A surati Yasin sai suke cewa qala man yuhyil izama wa hiya ramim. Waye zai ita da kashin da ya riɓe ya zama babu shi? Sai Allah ya ce qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Ga ya musu ubangijin da ya halicce ta daga babu, ya halicce ta daga farko, shine zai tada ita kuma. Annabi Zakariya alaihi salam, da Allah ta'ala ya ce a masa bishara zai samu ɗa, yana da shekara kusan 100 da wani abu, matarsa 90 da wani abu shekaru, aka ce za ka samu ɗa, sai yake cewa ta ya zan samu ɗa? Shi bukatarsa Allah ya kamar ɗan haka. Sai Allah ya ce ga yamar ƙala kazalika ƙala rabbuka huwa alayya hayyun wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Haka Allah ya shirya, ai na halice ka da babu kai, babu kai, lam taku shay'an, babu kai, nayi ka akwai. Ashe kenan tunda babu kai a babu ne nayi ka, ka zama kana nan. Ashe a jikin kai da kake nan in fidda halitta wata aba ce mai sauƙi. A wata aya sai Allah ya ce ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Da halittar halittu gaba ɗaya, a kashe su a tada su, in har aiki ne, bai wuce halittar rai guda ɗaya ba, Allah ta'ala.
To haka Allah ta'ala ya halicce mu, mu ‘yan adam. Shi yasa a wani gun Allah yake goranta mana, sai yake qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu fa qaddarahu summa sabila yassarahu summa amatahu fa akbarahu summa idza sha'a ansharahu. Allah ya ce qutilal insan, tir da kafiri, ma akfara, tir da abin da yasa ya kafirci, min ayyi shay'in khalaqahu, yayi tunani ma daga me aka halice shi. Sai Allah ya ce min nutfatin khalaqahu fa qaddarahu, daga dugon mani Allah ya halice shi ya gurgurda shi. Summa sabila yassarahu, sannan ranar fitowa duniya a cikin uwa sai aka shirya aka sauƙaƙa mar hanyar da zai bi fito. Kai da ka kalli jariri a lokacin da aka haife shi, inda za a baka jaririn ka ɗauka ka kalle shi, sannan ka auna hanyar da ya biye fito, in ba sauƙaƙawa ta Allah ta'ala ba, wallahi ba zai yi fitowa lafiya ta wannan hanyar ba. Shi yasa Allah ya ce summa sabila yassarahu, sannan Allah shi ya sauƙaƙa mar hanyar da zai bi fito. Yana fitowa ya gama komai, an ba shi lokaci, summa amatahu fa akbarahu, sannan aka kashe shi kuma aka rufe shi a kabari. Allah ya ce summa idza sha'a, idan ya so an shara sai ya tada shi. Kenan in ya ga dama kuma sai itarwa. Saboda me? La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Ba mai tambayar Allah dan me baka yi kaza ba ko dan me kai kaza, a'a, bayi ake tambaya shi, Allah ba mai tambaye shi. To ƴan uwa, haka Allah ta'ala ya shirya halittunmu ya kawo mu duniya. To hangen da nan inda nake so in kai mu yanzu ga mu nan, sai kai tunani Allah me zai yi da kai. Allah ba shi da buƙata a gurinmu, ba shi da buƙata a gurinmu. Allah ba buƙatar da ta sa ya halicce mu don wannan buƙatar, babu ita. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ba shi da buƙata. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imuni inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin. In dan arziki ne Allah baya buƙata a gurinmu. A'a, shi Allah shine mai arzintawa, wa huwa yud'imu wa la yud'am, shine mai ciyarwa baya buƙata a bashi abinci. To kenan ashe in ka duba ko gida ne aka kera sai aka baka gidan, dole za ka yi tunanin waye ne hanyar da wane ya ban gidan nan. Aka kera katon gidan da ba irinsa a garin nan, sai aka kawo makulli aka baka, aka ce Alhaji wane ne baka. Dole za ka yi tunanin waye ne ya zama sila na bani wannan gida. Sai ka ji labarin wani aminin ka ne, shi alhajin bai ma san ka ba, wani aminin ka shi ya zama dalilin da yasa aka baka wannan gidan. Da Allah wannan aminin naka amintuwar ku ba za ta ƙara ƙarfi ba? Za ka ji san shi ya ƙaru saboda ya zama dalilin samun arzikin gida, ba haka ba ne? To kenan ashe dalilin zuwa mu duniya akwai wanda ya zama sila. Waye sila? Annabi Muhammad. Dan shi Allah ya kawo mu duniya, dan shi Allah ya halicce mu, dan shi Allah ya yi duniya, dan shi Allah ya lahira, dan shi ya yi wuta, dan shi ya yi aljanna. Kakanmu Adam alaihi wa ala nabiyina wa ala sa'iril anbiya afdalus salatu wa taslim, lokacin da ya ci itace nan ta aljanna aka fito shi yake nema a yafe mar, sai ya ce Allah ka yafe mu saboda Muhammad. Allah ya ce na yafe maka. Sai Allah yake tambayarsa ina ka san Muhammad? Sai ya ce lokacin da ka halicce ni dan daga kaina jikin al'arshi, a jikin al'arshi in na ga sunanka Allahu sai na ga ka sa Muhammad. A cikin aljanna duk inda na ga Allahu sai in ga Muhammad. Sai na ga ba za ka raba sunan wani jikin sunanka ba sai in wannan mai wannan sunan ya girmama a gurinka. Sai ce ya Adam, ai ba dan shi ba kai ma ba zan halice ka ba, dan shi na halice ka. Wannan ruwaya tana nan a cikin Imam Suyuti ya ka a cikin tafsir ɗin shi. Sai Adamu ya shiru, sai Allah ya ce masa ka san ko shi waye? Ya ce a, ya ce to dan shi na halice ka kuma zai zo cikin ƴaƴanka.
Annabi Adam ya ce cikin ‘ya'yana? Ya ce eh, ɗana ne. Ya ce ɗanka ne. Sai ya ƙara durƙusawa, sai ya ce Allahumma arhamil walida min hurmatil walad. Allah ka tausaya wa uba albarkacin ɗan nan. Allah ya ce kar ka damu, ba a haɗa ni da shi akan in yi abu sai na yi na yafe maka. Wannan Annabi Adamu kenan. To kaga ashe idan ka duba hatta kakanmu Adam, Allah yake gaya masa cewa ba dan shi ba ba zai halice shi ba. Yanzu Iblis da aka ce wa Adamu sujuda ya ƙi sujuda, aka tsine mar albarka, aka la'ance shi, ba shi ba rahamar Allah a duniya balle a lahira. Allah ya tsine mar albarka fa. In kun duba me ya saka Allah ya masa wannan musibar, ya ɗaura masa wannan la'anta, saboda me? Saboda ya ƙi wa Adamu sujuda. Kuma gane Adamu ya ƙi wa sujuda. Akwai lokacin da Annabi Yahaya alaihi salam yana tafiya, Iblis ya gan shi, ya tsaye da shi, ya ce kana da matsayi a gurin Allah, kai sayyidi ne, hasuri ne, roƙa min Allah ya yafe min laifin da na yi in sami shiga aljanna. Sai ya ce kar ka damu. Ya raka abu ya roƙi Allah, ya ce Allah a yafe wa shaidan laifin da ya yi, a yafe mar. Ya ce je zan yafe mar, kar ka damu, amma da sharaɗi sai in yawa Adamu sujuda sai in yafe mar. Wannan alƙawarin yana nan. Yanzu ya ce alhamdulillah, Allah ya amsa mana, Allah ya ce zai yafe maka, amma sharaɗi kai wa Adamu sujuda. Sai Iblis ya ce to ai yanzu Adamu baya nan. Ya ce haka ne kuma. Sai ya gaya wa Allah shi Annabi Yahaya, ya ce ya Allah, yanzu Adamu baya nan, wa zai wa sujuda? Sai Allah ya ce wa Yahaya ga yamar ya je wa kabarin Adamu sujuda. In yi wa kabarin sujada shikenan na yafe mar. Aka zo aka gaya wa Iblis ga abin da za ka yi. Sai buga kafarsa da ƙasa ya ce ina, ban yi wa Adamu sujuda yana da rai ba, zan yi masa sujuda yana cikin kabari? Ya ce ba zai yi ba, ka gaya wa Allah ya riƙe gafara shi. Ya ce ba zai yi ba. To kaga kenan wannan yana ƙara tabbatar da cewa laifin Iblis ɗayan nan ne kaɗai, ya ƙi ya girmama Annabi Adam, Allah ya tsine mara albarka. To da Allah ya tunaninka ga wanda zai ƙi girmama Annabi Muhammad, wani irin musiba da bala'i zai shiga? Wannan fi Iblis in a ilimi ne hatta Jibrilu sai ya kwaɓe mar hula. In a ilimi ne Iblis ba, a ilimi hatta mala'ika Jibrilu sai ya kwaɓe mar hula, in dai maganin ilimi ne. Amma ga halin da ya zo ya fada saboda ya saba wa Annabi Adamu. To da Allah ya tunaninka ga wanda zai ci shi Annabi Muhammadu zai wani abu na wargi, ya Allah zai bar shi? Allah ba zai bar shi ba. Wannan kenan. Sannan ɓangaren girmama annabi, Allah ta'ala da kansa yake da yake magana a girmama annabi sai da ya rantsi, sai ya ce wa duha wal laili iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal lakiratu khairul laka min al ula. Allah ya rantse da hantsi, ya rantse da dare. Sai Allah ya ce ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa ma qala kuma bai barka ba. Saboda kafiran Makka lokacin fatara ta ilta wahayi sai suke ta wadda a rabbu wa qala rabbu. Sai Allah ya ce ƙarya suke, ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai barka ba, sannan Ubangijinka bai ban kwana da kai ba. Sai Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarada, a ma wadda aka rabbuka wa ma qala wala lakiratu khairul laka min al-luli. Tanadin da Allah ya maka na lahira ya fi na duniya ya Rasulullah, ƙyale su. Ƙarƙashin wannan aya abin da take nuna mana shine komai na manzon Allah gaba yake ci baya ci baya. Komai na manzon Allah, duk abin da aka raba shi da manzon Allah, to abin yayi daraja, abin kuma girma yake, abin ci gaba yake, baya yin baya. Ko menene? Yanzu idan aka ce wannan riga ce ta manzon Allah, to yanzu kar ka kwatanta da sauran riguna. Sauran abubuwan da za a ce riguna yanzu ɗauke su a matsayin tsummo kara. Ta manzala ita ce kaɗai ta amsa sunan riga, sunan duk ba riguna ba ne. Saboda wala saufa yu'tika wal lakiratu khairul laka min al-ula. Ya Rasulullahi, abinka na biyu yafi na farko. Sannan inda za a kawo a ce wannan rawanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to wannan rawanin na manzon Allah ba.
Ba za ka haɗa shi da sauran rawuna ba. Yanzu na manzo Allah kaɗai shine rawuni, sauran duk ba rawuna ba. Haka idan ka zo magana ta gida, gidan su manzon Allah ya ɗara sauran gidaje duka. Haka idan ka zo magana gari, ba gari irin garin su annabi. Haka idan ka zo maganar iyaye, ba wanda zai zo da iyaye irin na manzon Allah. Haka idan ana maganar sahabbai, ba wanda zai bin sahabbai irin sahabban manzon Allah, babu. Haka idan ana maganar ƴaƴa, ba wanda zai zo da ƴaƴa irin ƴaƴan manzon Allah, babu shi. Haka idan ana maganar jikoki, ba wanda zai zo da jikoki irin jikokin annabi. To komai na manzon Allah ɗaukaka yake, baya ci baya. Haka in ka zo a shi kanshi sallallahu alaihi wasallama, shi in ka kawo shi cikin jama'a, ka ce wa jama'a annabi mutum ne kamar kowa, to faɗin hakan kawai in mutum bai wasa ba zai sa ya yarda. Ka dubi kamar manzo Allah ka ce masa mutum ne kamar kowa, zai iya barar maka da addinin ka, saboda ka kawo shi ƙasa ai. Shi kuma Allah ya ce wallahi kiratu khairul laka min al-ula. Ba so a dawo da annabi farko, tura shi ake yi gaba. Ka'ida kenan ta manzon Allah. In ka ce zaka kawo shi cikin mutane, kuskure ne. In ana magana annabi a yanzu, ai mu babu komai, mu babu ne ai. Hatta sahabbai ba su yarda cewa ɗaya suke da manzon Allah ba. Sahabbai ba, da duba sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da sayyidina Usmanu, haka Sayyidina Ali da sauran sahabbai, ba sahabin da ya yarda cewa da shi da annabi ɗaya suke. Da kansu suke cewa lasna ka hay'atika ya Rasulullah. Hadisin na cikin Sahihul Bukhari. Haka shi kansa yake gaya musu. Akwai lokacin da ya hana shige da azumi, ya ce ai sahur. Da farko shige ake yi, sai ya ce a ci gaba da sahur. Azumi ya zo ƙarshe, ya wannan magana, sai wasu daga cikin sahabbai suka fara sahur, wasu kuma sai suke yin shige. Sai aka zo aka gaya manzon Allah, ya Rasulullah, a cikin sahabbai ka hana shige amma akwai masu yi. Yace a kira mun sahabbai duka. Aka kira aka tara su. Yace na hana shige amma an ce wasu suna yi. Ko masu yin shige ku ban dalilin kun ji manzon Allah. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, koyi muke da kai saboda kana shige, shi yasa mu muke yin shige. So kuma waɗanda ba sa yi saboda annabi ya hana abin nan, saboda annabi ya yi umarnin a yi kai. Sannan su kuma masu yin shige suka ce koyi suke da annabi yana yi. Sai kalle su sai ce musu inni lastu ka hayatikum, ni da ku ba ɗaya ba ne. A wata waya ce wa man minkum misli, a cikin kuwa ya tamkata. Dan su gane ba ɗaya ba ne, sai ce inni abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini. Kar ku ga kun shiga gida, na shiga gida da daddare, ku ne masu kwana a gida, ni ba a gidan nake kwana ba. Inni abitu inda rabbi, can gurin Ubangiji na nake zuwa kwana. Idan na je kuma yud'imuni, Ubangiji na ya ci da ni, wa yasqini kuma ya shayar da ni. Manzo Allah yake nuna sahabbai ba ɗaya suke ba. Abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini. To ta yaya ya gaya wa sahabbai haka, a yau kuma wani ya buɗe baki ya ce wai mutane annabi mutum ne kamar kowa? Ai ba zai yiwu ba. A annaba haka sa shi ba, aka ga ba tsaran su ba ne. Ka dubi girman makami na annabawa, a daraja da matsayi babu kamar annabawa, dukansu masu makami ne, su ne barzak tsakanin Allah da al'umma. Amma duk da haka da aka kawo manzon Allah, sai Imam Busiri ya ce kai kai kai, faqan nabi ina fi kalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu bi ilmin wala ƙarami. Faqan nabiyina fi kalqin wa fi khuluqin, a halitta da ɗabi'a duka ya kere annabawa, cikin annaba ba tsaren shi. Shi ya saka Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam da yake magana a wannan ɓangaren sai ya ce Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika sabbihi fa wusifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin. Ka duba ba Shehu Ibrahim da ya ce Muhammadu Abdullahi, Annabi Muhammadu bawan Allah ne a makaminsa na Abdullahi. Malamai suka ce Babu kira da za ka wa manzon Allah ka burge shi kamar ka ce masa Abdullahi. Saboda shi matsayin abdu a gurin annabi, makamin abdu a gurin manzon Allah matsayi ne babba. Domin yanzu idan aka ce manzo, ba wanda aka aiko da wani abu ba. Misali, sai aka baka abun aiki, aka ce, "Zaidu, ga wannan abun ka kaiwa Amru." Idan ka karɓi wannan abun ka kaiwa, a matsayinka na Zaidu, sai ka kaiwa Amru. Na sai ka kaiwa Amru. Idan ka kaiwa Amru, kaga kai ɗan aiken ka baro wanda ya aike ka, ka je gurin wanda aka aika. Ai haka ne ko? Ka baro wurin inda aka aike ka, ka je gurin waɗanda aka aika. To manzon Allah, maqam na risala, Allah ya aiko shi ne da sako, sai ya baro gurin Allah, sai ya kawo waɗanda aka ce ya kawo sako. To amma a maqam na Abdullahi, shi wannan matsayi ne wanda bawan Allah ne. Tunda bawan Allah ne, kenan yanzu ya bar cikin jama'a ne ya koma gurin Allah. Shi ya saka duk inda za a annabi kira sai ya ce da Muhammadu Abdullahi. Shi ya saka a wani baitin Shehu ya ce, "Huwal abdu haqqan." In kana neman bawa na hakika ma, annabi Muhammadu ne kadai. Sai ya ce, "Wal anamu abiduhu," sauran duk bayin annabi Muhammadu, duk gaba ɗaya mu bayin annabi Muhammadu. Saboda haka ƴan uwa, mu gode wa Allah ta'ala da Allah ya sa mu cikin waɗanda suke ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har za a taro da sunan maulidi, mu tare mu girmama annabi, mu gode wa Allah ta'ala. Wannan zaɓi ne na Allah, falala ce ta Allah, yakan ba da ita ga wanda yake so. Saboda haka mu gode wa Allah. Abu na ƙarshe shine mu koyi da annabi duk abin da za mu yi, koyi da manzon Allah. In aka ce annabi mai kyauta ne, mu yi ƙoƙari mu zama masu kyauta. In aka ce annabi mai zumunci ne, mu yi zumunci. In aka ce mana annabi mai ziyara ne, mu yi ziyara. In aka ce annabi mai kyauta ne, mu gwada duk abin da aka ce annabi yana yi na ɗabi'u ɗaya muka ɗauka muka ɗabbaka, ya ishe mu shiga aljanna duk duniya gaba ɗaya. Wannan shine zai za mu zama masoya annabi na gaskiya, kamar da Shekul Islam ya ce, "Za sara khairun nasi sirtu wara'ahu, fa in halla yawman fal masiru ba'idun." Da annabi ya shiga zan bi shi, in ya da zango ni ma tafiya ta kare sai tsaya nan. Ma'ana dai koyi da manzon Allah. Kalamun Shekul Islam sa'adatul anam, hatta in ka ga yana zaune, to irin zama annabi yake gwadawa. In ka ga shehu yana cin abinci, gwadawa yake ya annabi ya ci abinci. In ka ga yana tafiya, takunsa gwadawa yake ya manzon Allah ya tafiya. An ce wata rana akwai taron su na Rabita da suke yi. Ɗaya daga cikin malaman Saudiya ya ga shehu da carbi, sai karɓe carbin ya ce, "Wannan bid'a ce yayi." Sai shehu ya bar mar. Aka gama taro, aka zo wajen cin abinci. Za a ci abinci, an ka abinci za a ci, sai aka kawo cokali. Shehu yana kusa da wannan da ya karɓe masa carbi, sai ce, "A dakata, ai cokali bid'a ne, manzo Allah bai ci abinci da cokali ba." Sai ya aje, zai sa hannu, sai shehu ya ce, "Dakata, ai annabi baya sa hannu cikin abinci sai in ya wanke, wanke hannu sunna ne." Ya wanke hannu, ya sa hannu zai ci abinci, sai ci, "Dakata, manzon Allah baya sa yatsunsa guda biyar duka cikin abinci, yatsa uku yake sawa." Sannan ya ɗebo abinci ya ci, ya yi na biyu, ya yi na uku, zai na huɗu, ya ce, "A'a, sunnar manzon Allah shine in zaka ci abinci baya wuce loma uku, kai kuma za ka yi huɗu." Sai ɗauko carbinsa ya danka mai, ya ce, "Kai wanda ka cika rigima da yawa." Sai ya roshi carbinsa don ya nuna mar in ana maganar sunnan ne, wannan su ne masu bin sunnan da gaskiya. To haka ya kamata mu zama. Allah ya taimake mu yadda muka haɗa nan, Allah ya haɗa mu gaba annabi haka. Muna tawassuli da wannan zama mai albarka, Ubangiji biya bukatun mu duniya da lahira. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, maza da mata, manya da ƙanana, muna tawassuli da wannan zama, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiya. Magabatan mu, Allah ya gafarta musu, mu da suka bari, Allah ya albarkace mu da shekaru masu albarka. Wanda ya shirya wannan taro ya kyautata mana zato, ya gayyaci bayin Allah masoya annabi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya.
Alhamdulillah, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.